Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Mamman Sanadi. Yana so in yi tsokaci akan maganar CEDEAO da ta nuna wa 'yan Nijar da Mali da suka wuta daga CEDEAO ba da yawun talaka ba, sun yi dan kansu ne. Su ba zaɓaɓɓu ba ne, sun huta daga CEDEAO. A'a, to ita CEDEAO lokacin da aka kafa ta, waye zaɓaɓɓe a ciki? A Najeriya waye zaɓaɓɓe? Lokacin Gowon ne aka yi ta. Da lokacin Gowon da Gowon ya tafi taron koli, aka masa juyin mulki. Murtala mashi juyin mulki. Bayan an kashe Murtala, aka zo aka ba Obasanjo riƙon ƙwarya. A lokacin wannan tsakanin ne aka yi CEDEAO. To wane ne zaɓaɓɓe a lokacin nan a Afirka? Kenan ku abin da kuke faɗa 'yan CEDEAO wanda cibiyarsa take Abuja, Najeriya. A'a, kuna yin abubuwan ku ne don kanku, ba don talakawan Najeriya ba, ba kuma don talakawan Nijar ba. Don haka wannan huta da Mali da Burkina suka yi, ku tuno in ba ku yi ba karatun boko, ku zo na a sa kuma yaƙi da jahilci ku nana. Wani shugaban ƙasa ne a cikin CEDEAO wanda suka fito wanda yake zaɓaɓɓe? Kuma ita cibiyar CEDEAO da take Abuja a yanzu, a gaya mana a zamanin waye aka yi ta, waye zaɓaɓɓe? Ga wanda ya ba zaɓaɓɓe ba ne. Murtala ba zaɓaɓɓe ba ne, Obasanjo ba zaɓaɓɓe ba ne. Da Allah ku bar ɗaukar mu kamar yara, ku jahilai ne. In ba ku yi ba karatun boko, ku zo nan Nijar mu sa ku a makarantar yaƙi da jahilci, ku san abin da kuke. Ku ɗauko daga, ai ba zamanin Sardauna aka yi ta ba. A lokacin nan da aka yi CEDEAO a nan ɗin Nijar kin, ai kun ce ne. Zamanin ba za mu mance ba, Tanja yana ambassador lokacin da jerin gidan ambassador tsakanin Maroko da Babeji, ina jin a nan ne gidan ambassador suke. Kuma dan menene za ku zo ku nuna mana cewa an huta daga CEDEAO kuma heme? Mu so muke ma magani a kan mu tabbata an huta din ba ku ta harkar mu. CEDEAO ku kuke cin ribar ɓargo malku wanda Niger ya aka dafa a Niger shine kuke lakuta, ba talakawan ku ba. Mu dangantakar mu tsakanin talakawan Najeriya da Niger tana nan daram dakan, babu abin da zai shafe mu, haƙƙin maƙwabtaka. Amma ku 'yan CEDEAO da cibiyar ku take Abuja, Najeriya, wato farfesun da yake Nijar ne kuke ci. Kuka ga yanzu an sabke tukunyar, za ku je ku ci kamzo, shi ne sa kuke mutane babatu. Kai kuma wakilin BBC da kake cewa Amurka ta ce za ta fasa bai sojojin Nijar horo, an ba ta bai ba sojojin Nijar horo, ai ta bai 'yan ta'addan Zamfara da Gusau da Sokoto da Katsina da Maiduguri, ai ta ba su horo sa kashe ku. Waye bai 'yan ta'addan Najeriya horo suke kashe ku? Ka tabbatar ba Amurka ce ba? Dan da suke bai sojojin da Nijar horo, mai ta kare mana? Mai suka kare mana? Ban ma san horon na Amurka. Waye hori 'yan ta'adda? Bello Turji waye hore shi? Dogo Gide waye hore shi? Kuma ya iya yaƙi, waye ba shi bindiga? Dan Allah da Annabi CEDEAO, ku je ku yi harkar ku. Wannan farfesu na Nijar mun rihe, mun sabke tukunyar, mun kashe wuta, babu abin da za ku sake samu. Ku bar mu mai zaman mu tsakanin mu da makwabtan mu na Najeriya, talakawa ƴan uwan mu, mai harkar mu. Wasalam, ni ne mai sauraron ku Alhaji Mamman Sanadi daga nan Magarya, Jamhuriyar Nijar, gundumar Magarya kuma ta jihar Damagaram. Ina sauraron ku. Kuma sauran ku wakilan BBC masu zana ƙarya, da ku da 'yan Jamus, 'yan ra'ayin malamai, da ku 'yan BBC masu ra'ayin riga, wallahi za mu saka, mun ma saka wando ɗaya da ku. Wasalam.